Sun hana satan mai ne a Niger Delta? Wacce ma an daƙile, ana nan ana yi. Ni na je Onne a lokacin da muka je oversight, nace sai na je offshore na ga irin man da ake ɗiba. Baturen Ingila ya ce mai, "Mr. Shu'aibu," na ce, "Da kuɗin shi, $1 million, €1 million, £1 million, 3 million a ƙarƙashin ƙawahuna, ya ce, "You should take this. Even the Nigerian president knew this. Even the chief of naval, chief of army, inspector general, everybody knew this. Take this your money." Nace, "I will not take it." Ni ba zan ɗauka. Sai an je da ni wurin nan, wallahi MD tsugune ya nemi kuka, "Please don't go. Ni za a kashe." Nace na da a kashe ni. Baturen nan muna zaune ya ce, "Mr. Gobir," nace, "Man da muke samu a Nigeria free of charge, shi in mun missing mai a duniya a OPEC, a Nigeria muke meeting wannan abin." Ya ce, "Ba kuna cire barrel 1,200,000 ko miliyan 2 na barrel?" Ya ce, "Babu sahi Allah wadda ba mu cire mai barrel miliyan 5 zuwa miliyan 6 daga cikin offshore da kuma sauran wurare a cikin wannan yanki inda ake tatsan mai." Kirikiri yake faɗa min, kowa da ababba ƙasar nan ya san abin da ake yi. Ya ce ya faɗa min gaskiya ne, in ɗauki wannan kuɗi in zan ɗauka. In ce wala ba zan ɗauka ba. Haka muka dawo ina kuka, na ce wannan ƙasa haka ta kai wurin lalacewa.